In ka diba a yau, kokuwa na harko da su waɗannan maƙiyan ƙasanmu suke nan gayi, suna nan suna sa shakku a cikin kanun mutane. Sai ka ji an ce kai shugaban na anya anya. Ina so a yau sanadiyar wannan muhawaran, wannan shakku da 'yan ƙasa ke da a kansu su soke ta. Shugaban ƙasan Gine na farko Ahmed Sekou Toure ya ce duk wanda ka gani, kuma magana da Sekou Toure maganar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, duk wanda kaga Turawa suna yaba shi suna mishi taɓi, to maƙiyinku ne.
Ya cuci ƙasar shi.
Ya cuci ƙasar shi. Duk wanda kaga Turawa suna suka, to masoyinku ne. Sekou Toure ya ce ran da za ku ga Turawa sun fara mini taɓi suna yaba ni, to ka ku yarda da ni saboda ni ma na cuce ku. To musulunci caye ka ku yarda da Yahuda da Nasara. Yahuda da Nasara wai ba ana zancen fata ba ne, ana zancen waɗannan masu mummuna aƙida ne na Turawa, saboda kana da Turawa musulmi, kana da Yahuda musulmi, 'yan Isra'ila musulmi, ka gani. To waɗannan mutanen yau so suke su sa shakku cikinmu, sai ana waɗansu zantuttuka na CNSP ai kaza. Kai akwai wanda zai sa wani ya juyin mulki? Inda CNSP wani suke ma aiki, ba za su kori Faransawa ba, ba za su kori Amerikawa ba, ba za su kori CEDEAO ba. Aka ce in mai magana bai da hankali, mai saurare ya kamata ya hankali. Wannan cece kucen da mutane kenan gayi ba shi bane, a bar shi. Daga wannan, daga yau, wannan cece kucen, wannan shakkun ba shi bane muke so.
A ce tunda ba su yi kaza ba, mu ba mu yarda ba.
tunda ba su yi kaza kaza, Yaro da aka aihe shi ya tashi yayi tsaye ne, komi a hankali ne. Niger wai ba shekara 13 gaba aka lalata Niger. Niger tun 1960 da muka samu incin kanmu ne aka lalata mu da taimako. Kullum sai a ce taimako, kasafin kuɗin mu kashi 60 bisa 100 taimako ne ake bamu. Taimakon nan shi ke sa kullum ana taka mu. CNSP da suka zo yau wata 11 suke biyan albashi. Mun ga lokacin AFC, mun ga lokacin bare, mun ga lokacin wanke. Ma'aikata sun sani lokacin nan in aka samu albashi wanga wata, ai har tsalle kake faske adanawa kake, saboda baka san ba yaushe ne, kamar hadari ne salar yake.
Wata 9 ko dala.
Wata 9 babu albashi. CNSP da suka zo, tun da suka zo ana biyan albashi, kuma albashin nan ya kamata ma yau 'yan Nijar mu yi alfahari mu ce mu akwai munafikai 'yan cikin gida da suka ce ba za mu yi sati 2 ba. Yau gashi nan wata 11 za mu yi shekara guda ana biyan albashi, ba a je an meƙa hannu ana bara wajen Turawa ba. Abin alfahari ne. Kenan daga wannan ma ya kamata yau a ce yaucin mu, zaman mu cikakku 'yan Nijar, mu yi alfahari da shi, mu gwada ma wa'yansu. Saboda shi ne duk ɗan ƙasa, saboda tambayar da ka mini na bisa ayyukan da za mu yi, duk 'yan ƙasa ya kamata yau su yi tsayin daka, mu zama tsintsiya maɗarminki ɗaya na kare hukumominmu na soji na Nijar. Burkina haka suke kare su, kaman babu wanda zai zo ya taɓa su bai taka gawan mu ba. Wannan wai makiya gaya muku muke, babu wanda zai zo ya taɓa su bai taka gawan mu ba, kuma in Allah yarda mu za mu taka gawan shi.
Wajen kare mutuncinsu a kafofin
Da kare mutuncinsu a kafofin watsa labarai da wajen yanan gizo, da ma wai ka ma yi wai a mahalki ka yi tsammanin wai ka zo ka taɓa su ko wani abu, wallahi bi iznillahi ta'ala, na farko za mu yi addu'a mu tsine maka, kuma na biyu za mu huto tsayin daka, ka ce ka taɓa su za mu tiƙa maka shi. Me ake cewa, wannan juyin juya halin tana bisa kwana ne mai talallabiya. Alhamdulillah mun samu magabata kamar su Thomas Sankara, kamar su Kadafi, waɗanda dan shi ne na ce maka waiwaye adon tahiya, mun ga yanda waɗanga makiyan suka musu. To sanadiyar wannan mu ba za mu yarda ba, kuma gaya musu muke da munafikan cikin gida da na ƙasar waje, in Allah yarda ba za mu yarda da wannan ba, za mu kare su. Wannan juyin juya halin kamar yanda yar uwa ta faɗi yanzu, in muka yarda ya kubce muna, Burkina da suka yarda Sankara ya kubce musu, shekara 27 suka yi na bala'i, na bone, na wai ka ce eh ma baka iya haɗi, in ka haɗi za a ɓadda ka. Sai da Allah ya taimaka musu bayan shekara 27 Allah ya ji kukansu ya cece su. Aka nan dai ana nan haka nan haka nan har yau suka samu wanga Ibrahim. Kenan mu juyin juya halin ga namu na Niger da na IOS za mu kare shi. Na uku, mun ce a canza yanayi ko 'yan zaman fada, daga yanzu wannan zaman fada na a daina shi, damana ce za ta shigo. Ɗan ƙaramin ƙasa kamar Benin kenan ga muna barazana bisa cimaka, mu koma ga noma, mu koma ga noman dawa, wake, Rogo, masara, buhun siminti.
masara,
Wannan in ka ce baka da hili ba dalili bane. Buhun siminti kana iya sa ƙasa da taki ciki, kana iya noma rogo ciki, yana yiwuwa. Ba abu bane da ya baye mu. Mu koma ga aiki. Ma'aikatan mu kullum ina haɗi, mu koma ga aiki don mu ƙwace incin kanmu. Me ake cewa ta ga fannin karatu da ma aƙidu irin na Turawa da aka kamuna, kamar yanzu ka diba tafiyar da lakwal ma tsari ne na nasara wanda ke sa tunaninmu ya canza, ya zama mu yarda mu baƙaƙe ne, ƙasa muke, abinda nasara bai ba mu iya yi. Ya kamata tsarinmu na makarantu da malaman makarantu na jami'a su canza tunani su koma 'yan Afirka. Bisa mi ake cewa, bisa aƙidunmu, mu komo ga aƙidu namu. Wani lokaci 'yan daudu aka so a ba su fili nan wurin. Muna so gwamnatin CNSP ta sa doka na duk wanda ya tallata irin waɗannan al'adun na batsa, wallahi a mishi hukunci, mummunan hukunci wadda ba za ta yi kyau ba. Abubuwa ne waɗanda tun yanzu ya kamata a shimfiɗa, saboda 'yan siyasa mafi yawa karuwai ne, da ka ba su kuɗi abin da ka ce su yi suke yi. A lokacin 'yan siyasa aka so a kawo mana irin wannan tambilancin. To irin wannan tambilancin yau ya kamata a ce mu yaƙe su, saboda kadiba wannan juyin juya halin da taimakon malaman addinai Allah ya sa muka ci nasara, kuma za mu ci nasara. To dan shi ne mu yanzu a gadangadan mu aikin da za mu yi, za mu je gida-gida, unguwa-unguwa, lungu-lungu, ƙauye-ƙauye, masu gari, masu unguwa, malamai, 'yan jarida, 'yan horar hula, 'yan baƙar hula, sojawa, 'yan jan hula, kowa da kowa za mu je mu iske su, mu zamna a yi zancen da Nijar kaɗe kan wani. Duk ɗan Nijar kin da zai ga wani ya zo yana so ya tozarta ma Nijar, ya tona mai asiri. Duk wanda kuka gani da bai kaman ɗan ƙasa, kuke tsammanin wanga baƙo ne kuma ya zo yana da wata manufa, maza maza akwai lambobi 83 83 ko kuma 40 40 ko da aka bada na sojoji da na 'yan sanda, ku tona musu asiri. In akwai jagorori na hukumomi ko kuma na 'yan hora hula, ku zo ku kawo karan waɗannan mutanen domin a tsaida, saboda wannan juyin juya halin namu, in Allah yarda, ɗan Nijar wataran muke hira da wani yake muke cewa mu mun yi imani da Nijar. A lokacin kasan da kamar takalmi muke, 'yan siyasa sun taka mu. Na ce mishi kwantar da hankalinka, ɗan Nijar yana kwana ana taka shi, amma ran da ya tashi ya tsaye, to ho shi kenan. To in Allah yarda mun yi tsaye ne, nan zuwa shekara 10, 20, 30, Nijar sai kaga ta zama ƙasa na biyar ko na huɗu ko na biyu ko na uku ko na ɗaya A cikin duniya, in Allah yarda.
a cikin duniya. Allah ya cika mana gurin mu. Malam Magaji.